Tinubu ya sanar da sabon albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan Najeriya. Taron jam'iyyar Kwaminisanci ya tashi ba tare da cimma matsaya ba. Kotu ta tuhumi matashin da ya cinna wa mutane wuta a masallaci a Kano. 'Yan majalisar wakilan Najeriya sun sadaukar da rabin albashinsu na watanni 6. Sojojin Najeriya sun gano makamai masu yawa a Barkin Ladi. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labaran. Ni ne Nura Muhammad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da Naira 70,000 a matsayin sabon albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Tinubu ya sanar da sabon albashin ne a ganawarsa da wakilan ƙungiyoyin 'yan ƙwadago na ƙasar a ranar Alhamis. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya sanar da manema labarai cewa yana farin cikin shaida muku cewa a yau Alhamis ƙungiyoyin 'yan ƙwadago na Najeriya da gwamnatin tarayya sun amince da wani ƙari a kan Naira 62,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta. Sabon albashin mafi ƙanƙanta da ake sa ran shugaban ƙasa zai gabatarwa Majalisar Dokokin Tarayya shine na Naira 70,000. Wannan na zuwa ne bayan kwashe tsawon lokaci ana takaddama tsakanin 'yan ƙwadago da gwamnatin Najeriya game da sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. Ƙungiyar ƙwadago ta dage kan cewa wajibi ne gwamnatin ƙasar ta yi wa ma'aikata ƙarin albashi domin yin daidai da halin da ake ciki na rayuwa. Tashin farashin kayan masarufi ya yi ƙamari a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 200. Cire tallafin man fetur da shugaban ƙasar ya yi a ranar da ya karɓi mulki a cikin watan Maris ɗin shekara ta 2023 ya sanya farashin kayan masarufi ya ninka, lamarin da ya jefa al'ummar ƙasar cikin mummunan hali. An kammala wani muhimmin taron jam'iyyar Kwaminisanci a Beijing ba tare da ɓullo da yadda shugabannin China za su yi ƙoƙarin warware matsalar tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta ba. Cikin sanarwar bayan taron, jam'iyyar ta yi alƙawalin ɓullo da sabbin sauye-sauye, to amma ba a bayar da cikakken bayani kan sauye-sauyen ba. Tattalin arzikin ƙasar China na fuskantar babbar matsala, ciki har da bashin da ya yi wa ƙananan hukumomi katutu da kuma yadda kasuwannin ƙasar ke cikin wani yanayi marar kyau. Ana dai gudanar da irin wannan taro ne sau ɗaya cikin shekara 5 don tattauna makomar tattalin arzikin ƙasar. Idan muka sake dawowa Najeriya kuwa, wata babbar kotun shari'ar Musulunci ta karanta wa Shafi'u Abubakar, matashin da ake zargi da cinnawa mutane wuta a masallaci, tuhume-tuhume guda huɗu da ake yi masa, waɗanda suka haɗa da zargin sanadiyyar kisan mutane 23 da gangan ta hanyar cinna musu wuta a masallaci a garin Gadan, wanda aka fi sani da Larabar Abasawa, cikin ƙaramar hukumar Gezawa. Yunƙurin kisan wasu mutane biyu a ranar 15 ga watan Mayu na ɗin shekara ta 2024 a garin Gadan, sai kuma raunata wasu mutane ta hanyar watsa musu fetur a masallaci, lamarin da ya yi sanadiyyar haifar musu da mummunan raunuka. Sai kuma ƙone masallaci da abubuwan da suke ciki. Alƙalin kotun Ustaz Haihalatul Kuzza'i Zakariya ya tambayi Shafi'u Abubakar, wanda ake tuhuma, ko ya fahimci tuhumar, sai ya amsa da cewa eh, ya fahimta, tare da tabbatar da cewa lalle haka abin yake ya aikata. Babbar kotun shari'ar Musuluncin ta ɗage zaman nata ne zuwa 1 da 2 ga watan gobe na Agustan shekara ta 2024, inda ake fatan kotun za ta yi masa hukunci kamar yadda masu ƙara suka nema.
'Yan majalisar wakilan Najeriya sun amince da zabtare kaso 50 na albashinsu na tsawon watanni 6 a wani mataki na nuna tausayawa ga yanayin matsin tattalin arziki da yunwa da 'yan Najeriya ke ciki a halin yanzu. Wannan dai ya biyo bayan amincewa da gyara ga buƙatar da mataimakin shugaban majalisa Benjamin Kalu ya yi na buƙatar 'yan majalisar da su sadaukar da kaso 50 na albashin nasu na naira 600,000 da suke karɓa. Honorable Benjamin Kalu ya ce zabtare albashin nasu zai taimaka wa gwamnati wajen sauƙaƙawa 'yan ƙasar rayuwa. Hakan na nufin 'yan majalisar wakilan guda 360 za su tara tsabar kuɗi har naira miliyan 648, wato fiye da rabin naira biliyan 1, idan aka zabtare musu naira miliyan 108 a duk wata. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun gano makamai masu yawa na zamani da kuma ƙirar gida a gundumar Fan da ke kan wato da ke yankin ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato. Cikin wata sanarwa da sojoji suka fitar, sun ce sun ƙaddamar da samamen ne a ƙauyukan gundumar ne bayan da wasu ɓata gari suka kashe wani jami'in shige da fice a lokacin da jami'an tsaro ƙarƙashin rundunar Operation Safe Haven ke sintiri a yankin. An ce ɓata garin sun kashe jami'in a lokacin da yake duba motarsa wadda ake zargin sun ɗauko makamai a cikinta. Bayan haka ne jami'an sojojin suka ƙaddamar da samame da nufin gano makamai tare da kama mutanen da ake zargi da hannu a lamarin. Makaman da aka gano a lokacin samamen sun haɗa da bindiga ƙirar AK-47 12 da samfurin AK-47 ƙirar gida 12 da ƙananan bindigogi 15 da kwanson harsasan AK-47 15 da kakin soja da harsasai 250 da sauran makamai da kwari da baka da babura bakwai. To duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin dukkanin ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.